Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Wannan sirri ne na mallaka, laƙani ne na mallaka mujarrabi da yardar Allah. Samari, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana so za ka mallake budurwarka saboda wasu dalilai naka. To albishirinka, ga sirrin mallakar budurwa, ga laƙani na mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Saboda wani saurayin za ka ga yana da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita budurwar taka sai ka ga ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa, ko idan ka kira ta a waya ma sai ta ƙi ɗauka. Kai kuma kana son ta amma kuma ita ba ta son ka. To in har kana so ka mallake ta saboda da so ka, kana so ka mallake ta don ka janyo hankalinta kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 080 67 01 30 31. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka har ga Allah kana son wannan budurwar taka ne da aure, aurenta za ka yi. Amma kuma ita budurwar taka sai ka fahimci ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. In ka kira ta a waya ma ba ta ɗauka. In ka je ƙofar gidansu ma sai ta ƙi zuwa, ko idan ka mata magana ta WhatsApp ma sai ta share ka. To kai kuma kana son ta amma kuma ita ba ta son ka. To in har kana so ka mallake budurwar nan taka, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka janyo ra'ayinta zuwa gare ka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar. Za ka mallake budurwar taka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta zai dawo kanka, ra'ayinta zai dawo kanka. Za ka janyo hankalinta, za ta ji ba wani namiji da take so bayan kai insha Allahu ta'ala. Yawwa, insha Allahu, domin wannan sirrin mallakar in dai ka tabbata tsakaninka da Allah son yarinyar kake yi, aurenta za ka yi, aurenta za ka yi, to kai wannan sirrin mallakar akan budurwar taka za ka sha mamaki. Za ka ga yadda budurwarka nan za ka mallake ta. Za ka ga yadda za ka janyo hankalinta kanka, za ka ga yadda za ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka. Za ka ga yadda sonka da ƙaunarka zai shiga cikin zuciyarta insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallaka, mujarrabin laƙani ne na mallaka. Sai dai in saurayi baka amfani da wannan sirrin akan budurwarka ba, amma in dai ka yi shi, to fa za ka mallake budurwar nan taka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin mallakar yadda ake yin sa shine, dukkan namiji saurayi idan kana so za ka yi amfani da wannan sirrin domin ka ga ka mallake budurwarka. To shi ana yin sa ne da safe, misalin ƙarfe 9 dai ake fara shi, kuma ana so a yi shi ne a cikin masallaci. Yauwa, a cikin masallaci irin na kamsu salawat, masallaci da haka na cikin unguwa. Yauwa, to idan namiji saurayi kana so za ka yi shi, to da safe misalin ƙarfe 9 na safe sai ka yi alwala. Bayan ka yi alwalan nan, to sai ka tafi masallaci na kamsu salawat na unguwa.
To bayan ka je masallacin, sai ka je sai ka yi sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko za ka karanta Fatiha ne, sai ka karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Raka'a ta biyu ma za ka karanta Fatiha, sai ka karanta Suratu Yasin gabaki ɗayanta. Bayan ka yi sallama, sai ka yi istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To bayan ka yi, sai ka ɗaga hannayenka sama, sai ka faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan ka faɗa, to sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wurdin in yansurkumullahu fala ghaliba lakum." Da niyyar Allah, budurwata wance da nake nema da aure, sai ka faɗi sunan budurwar taka. To sai ka ƙudurta zan yi da niyyar Allah ka janyo Allah ka mallaka min budurwata wance, Allah ka janyo min hankalinta kaina, Allah ka janyo ra'ayinta zuwa gare ni, Allah ka karkato da hankalinta kaina, Allah ka jefa sona da ƙaunata cikin zuciyarta, Allah ka lulluɓe zuciyarta da sona da ƙaunata. Haka za ka faɗa. To sai ka yi wuridin in yansurkumullahu fala ghaliba lakum 7,000, yauwa, 7,000. To za ka yi shi kullum 7,000 tsawon kwana 7, kullum 7,000 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ka samo kaji mata guda uku manya, sai ka zo sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadakar wannan nama. To in dai ka yi wannan sirrin akan budurwarka, za ka ga yadda za ka mallake ta, za ka ga yadda za ka janyo hankalinta kanka, za ka ga yadda za ta riƙa nuna maka soyayya da ƙauna in sha Allah.